Kuma yanzu aka zo media aka yi ta yaɗawa wai an hana shi karatu, wanda wannan magana ba gaskiya ba ce. Ba gaskiya ba ce. Na farko ma waye zai hana karatu? Ai shura ba kotu ba ce. Kuma ka fito kai karatu wannan fundamental right ne, fundamental right ne, kuma ba haka aka tsara ba. Saboda muna garin dokar jiya ba na gari, sai na kira ɗaya daga ciki, na ce an ce kun ce kaza, ya ce a'a. Ya ce a ita wannan magana ce da ake dambarwa da ita a kansa, ita aka hana shi magana a kanta. Shi ma kuma abin da ya faru na gaya mun shine mutane ne irin kun ga ana ta sako a karatuttukan Malam Lawan na baya, an gane? To kawai sai aka ce ai yanzu ma yana karatu. Sai aka ce to an hana shi tattauna wannan matsalar, amma zai ci gaba da karatuttukan, sai zai ci gaba da tafsiri da Umdatul Ahkam da Riyadu Salihina da kuma littafin Jawahirul Ma'ani. Eh mana, in yana so zai ci gaba ya kayansa ya karanta da Jawahirul Ma'ani. Ni abin da ke damuna da wannan Jawahirul Ma'ani, me yasa wai zai tayar da hankali? Ku kuka rubuta da hannunku, kuka ce littafin ku ne, sannan kuka ɓoye. Me yasa kuka ɓoye? Zai wala ka samu majalisin za a ce ga wani shehin ɗariƙa ya sa littafin Jawahirul Ma'ani na karantarwa, sai dai a ɓoye. Na taɓa yin wata makaranta, kullum daga ƙarfe 6 zuwa 7 shi ake karantawa. Malamin namu in muka zo zai ce Ishaqa, ya ce kai mahajubi ne, wannan karatun babu kai. Muna gane? To da kaga ni a gaina in na rubuta littafi zan ji daɗi ma in ga ana karantar da shi, don na san zan samu lada. To amma ko kun rubuta littafi kuma ba ku so a karanta? Me yasa ba ku so a karanta? To da haka dai in uwa sani ba wai an hana shi karatu ba ne. A wannan matsalar dai an hana ya tattauna ta, ya shiru har sai an gama abin da za a yi. Yau da haka a shiru sai a jira abin da za a yi. Shi ka san irin wannan ma'araka in ta faru, to ana ake kwashe wa 'yan ɗariƙa mutane. Yanzu ba sun gama zaga gari da cewa an taɓa daraja annabi ba, an yi su'ul adabi. Wallahi ba wanda yake 'yan ɗariƙa rena Allah da rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu. Amma sai zo su ringa yaɗa propaganda a cikin mutane. Na lissafa da nace a cikin su aka samu babu, amma sai zo su ringa yaɗa propaganda a cikin mutane. Na lissafa da nace a cikin su aka samu wani yaro a Sharifai, har rushe gidansu aka yi, ya faɗi maganganu marasa kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin su aka samu wani saboda tsabagen ɗariƙanci ma ya tashi daga Abdullahi kuma Abdul Inyas, ya ce akan Inyas zai yi wa manzon Allah kaza kaza. Na san za ku tuno maganar. A cikin su aka samu mutumin da ana magana akan maulidi, ya ce su a wajensu alhurmatu aula min ta'a, dan ko manzon Allah ce kasi maulidi sai sun yi. Kaga wannan reni ne. A cikin su aka samu mutumin da ya kalli salatul Ibrahimiyya, ya ce wai Salatul Fati ta fi shi gaba ma take da salatul Ibrahimiyya. Manzon Allah ya zo da abu, wani gama garin mutum ya zo da abu, kuma ka ce wai na annabi shine a ƙasa, na wancan mutumin shine a sama. Wannan kafirci ne. Annabawa duka abin da suka zo da shi bai kai abin da manzan Allah ya zo da shi shi kaɗai ba. Duk wannan a cikinsa aka samu. A cikinsa za ka samu wanda ya zo siffanta Annabi sallama da raƙumi. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta Annabi da hankaka. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta sama kan annabi ne, kaza na annabi ne, kaza na duk a cikinsu ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar Shehu Barhama Allah ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar Afwan Afwan ya Barhama, wanda kafirci ne a cikinta. Wai mutanen da suke da ire-iren kashin nan a jiki, wasu suke nuna cewa wai suna son annabi. Na rantse da Allah ba sa son shi. Da suna son shi da ba za su yi wannan abun ba. Renin wayo ne ma. Babu. Amma sai zo su ringa yaɗa propaganda a cikin mutane.
Na lissafa da nace a cikinsu aka samu wani yaro a Sharifai, har rushe gidansu aka yi, ya faɗi maganganu marasa kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu aka samu wani saboda tsabagen ɗariƙanci ma ya tashi daga Abdullahi kuma Abdul Inyas, ya ce akan Inyas zai yi wa manzan Allah kaza kaza. Na san za ku tuno maganar. A cikinsu aka samu mutumin da ana magana akan maulidi, ya ce su a wajensu alhurmatu aula min ta'a, dan ko manzan Allah ce kasi maulidi sai sun yi. Kaga wannan reni ne. A cikinsu aka samu mutumin da ya kalli salatul Ibrahimiyya, ya ce wai salatul fati ta fi shi gaba ma take da salatul Ibrahimiyya. Manzan Allah ya zo da abu, wani gama garin mutum ya zo da abu, kuma ka ce wai na annabi shine a ƙasa, na wancan mutumin shine a sama. Wannan kafirci ne. Annabawa duka abin da suka zo da shi bai kai abin da manzan Allah ya zo da shi shi kaɗai ba. Duk wannan a cikinsa aka samu. A cikinsa za ka samu wanda ya zo siffanta Annabi sallama da raƙumi. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta Annabi da hankaka. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta sama kan annabi ne, kaza na annabi ne, kaza na duk a cikinsu ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar Shehu Barhama Allah ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar afwan afwan ya Barhama, wanda kafirci ne a cikinta. Wai mutanen da suke da ire-iren kashin nan a jiki, wasu suke nuna cewa wai suna son annabi. Na rantse da Allah ba sa son shi. Da suna son shi da ba za su yi wannan abun ba. Renin wayo ne ma. Da haka ake gudanar da abubuwa. Amma wani sai zai ce ma ya ce yayi mafarki wai annabi ya ce dina sallah. Haka wannan ba annabi ya gani ba. Mai yiwa kuma sallar ce ta dame shi yake so ya dina. Ko ba gane ba? Wani ma ya tashi rashin mutunci sai ce a in ka ga raƙumi ma annabi ne. Sai ya faɗa. Bayan kai barki ga abin nan. Wannan ridda ne, kafirci ne. Mutane su dinga faɗar abu a addini yadda suka ga dama. Kuma maganar wannan malamin da ya siffanta manzon Allah sallallahu da raƙumi, to wannan shi nuna ma cewa 'yan ɗariƙun da muke mu'amala da su ƙarya suke, ba annabi suke so ba, ba sa son annabi. A su abin da ya fi damun su, yaya za su faɗa da 'yan izala, ya su cutar da ɗan izala. Eh mana. Amma in ba haka ba, mutum ka zo ka ce wai in kai mafarki ka ga raƙumi wai kaza ne. Kaga wannan akwai ban takaici a ciki. Kuma ya fito ya faɗi maganar, ko ba wanda ya tada jijiyar waya. Ashe na malawan ma ƙila akwai dalili, akwai dalili, akwai dalili, ko dai ƙiyayya da izala, ko dan yana karatun Jawahirul Ma'ani, ko kuma dan yana faɗa da hukuma. Wannan shi yasa zargi a abubuwa da yawa, hatta yan zanga-zanga ma ni ban yarda da su ba. Kila ma tsaro su aka ce ku zo ku yi zanga-zanga kawai. Mai yiwu haka ne? To ga ba a san zaman lafiya a cikin al'umma. Kuma yanzu aka zo midiya aka yi ta yaɗawa wai an hana shi karatu, wanda wannan magana ba gaskiya ba ce. Ba gaskiya ba ce. Na farko ma waye zai hana karatu? Ai shura ba kotu ba ce. Kuma ka fito kai karatu wannan fundamental right ne, fundamental right ne, kuma ba haka aka tsara ba. Saboda muna garin dokar jiya bana gari, sai na kira ɗaya daga ciki, na ce an ce kun ce kaza, ya ce a'a. Ya ce a ita wannan magana ce da ake dambarwa da ita a kansa, ita aka hana shi magana a kanta. Shi ma kuma abin da ya faru na gaya mun shine mutane ne irin kun ga ana ta sako a karatuttukan Malam Lawan na baya, an gane? To kawai sai aka ce ai yanzu ma yana karatu. Sai aka ce to an hana shi tattauna wannan matsalar, amma zai ci gaba da karatuttukan, sai zai ci gaba da tafsiri da Umdatul Ahkam da Riyadus Salihina da kuma littafin Jawahirul Ma'ani. Eh mana, in yana so zai ci gaba da kayansa.
Ya karantar da Jawahirul Ma'ani. Ni abin da ke damuna da wannan Jawahirul Ma'ani, me yasa wai zai tayar da hankali? Ku kuka rubuta da hannunku, kuka ce littafin ku ne, sannan kuka ɓoye. Me yasa kuka ɓoye? Zai wala ka samu majalisin za a ce ga wani shehin ɗariƙa ya sa littafin Jawahirul Ma'ani na karantarwa, sai dai a ɓoye. Na taɓa yin wata makaranta, kullum daga ƙarfe 6 zuwa 7 shi ake karantawa. Malamin namu in muka zo zai ce Ishaqa ya ce kai mahajubi ne, wannan karatun babu kai. Muna gane ha? To da kaga ni a gaina in na rubuta littafi zan ji daɗi ma in ga ana karantar da shi, don na san zan samu lada. To amma ku kun rubuta littafi kuma ba ku so a karanta? Me yasa ba ku so a karanta? To da haka da in uwa sani ba wai an hana shi karatu ba ne. A wannan matsalar dai an hana ya tattauna ta, ya shiru har sai an gama abin da za a yi. Yau da haka a shiru sai a jira abin da za a yi. Shi ka san irin wannan ma'araka in ta faru, to ana ke kwashe wa 'yan ɗariƙa mutane. Yanzu ba sun gama zaga gari da cewa an taɓa daraja annabi ba, an yi su'ul adabi. Wallahi ba wanda yake 'yan ɗariƙa rena Allah da rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu. Amma sai zo su ringa yaɗa propaganda a cikin mutane. Na lissafa da nace a cikin su aka samu wani yaro a Sharifai, har rushe gidansu aka yi, ya faɗi maganganu marasa kyau akan annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin su aka samu wani saboda tsabagen ɗariƙanci ma ya tashi daga Abdullahi kuma Abdul Inyas, ya ce akan Inyas zai yi wa manzon Allah kaza kaza. Na san za ku tuno maganar. A cikin su aka samu mutumin da ana magana akan maulidi ya ce su a wajen su alhurmatu aula min at-ta'a, dan ko manzon Allah ce kasi maulidi sai sun yi. Kaga wannan reni ne. A cikin su aka samu mutumin da ya kalli salatul Ibrahimiyya ya ce wai salatul fati ta fi shi gaba ma take da salatul Ibrahimiyya. Manzon Allah ya zo da abu, wani gama garin mutum ya zo da abu, kuma ka ce wai na annabi shine a ƙasa, na wancan mutumin shine a sama. Wannan kafirci ne. Annabawa duka abin da suka zo da shi bai kai abin da manzan Allah ya zo da shi shi kaɗai ba. Duk wannan a cikinsa aka samu. A cikinsa za ka samu wanda ya zo siffanta annabi sallama da raƙumi. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta annabi da hankaka. A cikinsa aka samu wanda ya siffanta sama kan annabi ne kaza, na annabi ne kaza, duk a cikinsu ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar Shehu Barhama Allah ne. A cikinsu aka samu wanda ya waƙar afwan afwan ya Barhama, wanda kafirci ne a cikinta. Wai mutanen da suke da ire-iren kashin nan a jiki, wasu suke nuna cewa wai suna son annabi. Na rantse da Allah ba sa son shi. Da suna son shi da ba za su yi wannan abun ba. Renin wayo ne ma. Yanzu abin da zai kama ki, akwai waɗansu matasa marasa kunya a Bauchi. Ana fito da maganar Malam Lawan sai ga sun zo sun yi lakca, amma an fito da magana Alkarmawi kuma sun yi shiru. Wannan ba munafunci ba ne? Munafunci ne wannan. Munafunci ne, tsantsar munafunci. Su dai sun kafa kansu su zagi Malam Ja'far, su zagi Albani, su zagi Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, zagi kaza. Kun san me yasa suke haka? To ɗabi'a ce, barin ga muku, tun muna yara mun gane. Duk mutumin da ka ga in an tashi faɗa baya kula sa'ansa, to matsoraci ne. Dan ya san wanda ya girme shi ba zai tsaya mai dukan tsiya ba. Amma in ya taɓa sa'ansa, to wannan sa'an nasu zai mai dukan tsiya. Shi yasa ba zai tare shi ba dan ka mai dariya a cikin mutane. Yaran ba abin da suka karanta ba, abin da suka sani. Amma sai wani mutum ya zo ya magana, zan yi magana akan wane ba dan ya kai ne magana da shi ba, ka ji wata ƙarya. To mu ba ruwan mu, koyo aka haife ka, inda zaka taɓa addini za mu tattauna da kai. Kawai abin da mu iya ba shine cin mutunci. Mutum ga ya su zagi Ibnu Taymiyya, su zagi su abin da suka ɗauka suka kasa gane mu da su ba ɗaya ba ne. Ne dan kai sati kana zagi Ibnu Taymiyya na ranar kai. Za zan yi kawai wuce in tafiya ta, ka ci gaba da zagin sa, to me?
Me yasa nake ambata Ibn Taymiyyah? Saboda yayi abin arziki a iya fahimta ta, shi sa ne yadda da shi. Zagi kuma da kake mai da cin mutunci, ka je can za ku gama a gaban Allah. Mai yiwa ladan ka ne ma yawa kake ganin ladan zai hana ka shiga aljanna sai ka rage, shi sa ake zagin mutane. Amma tattaunawar addini ina cin mutunci a ciki? Kawai ya halatta ne da bai halatta ba, wannan sunna ne, wannan bid'a ne. Me kai sai na ci ma mutunci? Me kai sai na zage ka? Me na zagi a ciki? Ma'ana abu na zagi a ciki. Amma za ga duk dan bid'a in zai zagi Ahlus sunna, in zai yi Ahlus sunna raddi, to zai yi zagi, saboda ba za su iya raddi da aya da hadisi ba. Yanzu a cikin fa'in ɗariƙan nan anan aka samu wani saboda tsabagen taɓewa a ƙoƙarin sa nuna cewa dole salatin fati ta fi alƙur'ani. Na farko dai an tambaye shi, ya fito shi da kansa ya ce ba inda aka taɓa cewa salatul fati ta fi alƙur'ani. Kuma sai ga shi 'yan jarida suna mai tambaya ko wani abin nan yana mai tambaya, an ce shehuwa ne ya ce salatul fati ta fi alƙur'ani, shin ya faɗa? Ya ce eh ya faɗa. Kuma da ya ce ba faɗa ba, kuma ya zo ya ce an faɗa. Kaga tufka da walwala. To yana ƙoƙarin fa nuna cewa lalle salatul fati ta fi alƙur'ani. Sai je samo allo kawai sai ya rubuta ash-shaytanu, ya rubuta Allahu, ya rubuta ash-shaytanu. Ya faɗa hadisin Tirmidhi cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya faɗa hadisin ingantacce cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya taba hadisin Tirmidhi shine yawa shine mai lada 10, cewa duk wanda ya karanta alqur'ani da harafi ɗaya Allah zai bashi lada 10. Manzo Allah ya ce wala aqulu lakum alif lam mim harfun, ban ce muku alif lam mim harfi ba ne, lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kaga kenan in ka ce alif lam mim kana da kyakkyawan aiki guda nawa? 30. To yana so ya nuna bambanci na salatul fati da alqur'ani. Sai ya ce yanzu Allah harufa guda huɗu ne a jikinsa, kaga alif da lam da lam da ha'un, ka guda huɗu ne. Manzo Allah ya ce in ka karanta alqur'ani Allah zai baka lada 10 a dan harafi guda ɗaya. Kaga in ka ce Allahu lada nawa gare ka? 40. Sai ce kuma ash-shaytanu harfa guda bakwai ne, alifun lamun shinun ya'un sai ta'un sai alifun sai nunun. Nan ka ce ash-shaytanu alqur'ani nan kuma kana da lada guda nawa? 70. Sai ce kun ga shaydan yafi Allahu kenan. Dan Allah inda mutum ba ƙwaya ya sha ba ya zai wannan tamu. Harafin shaidan da za ka karanta ka samu lada a Qur'ani ba dan ya zo a Qur'ani ban a wani guri da za ka samu lada. Harafin Allah ka karanta harafin Allahu ba a cikin Alqur'ani ba, ko a ina karanta akwai lada ko babu? Ya zo hada. Kuma yanzu kaga misalin sa abin da yake nuna salatul fati shaidanci ne, Alqur'ani kuma na Allah ne. Eh mana abin da yana kaga salatul fati shaidanci ne, haka yana misalin sa. Sannan shi kuma Qur'ani na Allah ne. Haka zan fahimta. Kuma dama Allah haka ne ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma kalam Allah. To dan Allah zuwa yayi wannan tunanin. To duk waɗanda suke da wannan wai su ne masu san annabi. Ni wallahi abu mamaki ke bani. Su a duniya Allah ya jarrabe su. A duniya Allah ya jarrabe su ba wanda suka tsana sai Ahlus sunna. Me yasa suka tsana Ahlus sunna? Saboda a da in ga cuwacuwar da suke da wannan harkar zaka sha mamaki kafin zuwan izala. Dan da izala Allah bai kawo izala ba da yanzu ba san halin da ake ciki ba a ƙasar nan. Amma yanzu mun tilasta musu ko shehin ɗariƙa ne zai magana sai ya ce a cikin wani hadisi ingantacce. Ya san yanzu ba komai zai kawo karɓa ba. Ya san ba komai zai kawo karɓa ba sai ka kawo tsabtataccen addini. Shi sa duk inda za gan su neman faɗa suke. Su je san su kona masallaci da makaranta, su je nan su yani haka shine aikin su. To amma kai da kake da aya kake da hadisi na kai na rigima. Ba rigima. Kuma na rantse ma da Allah sun san cewa Malam Lawan Trump bai taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kazafi ne kawai da sharri. Ina da wani littafin tafsiri, wani tafsirul Qur'an al-Azim. Ba na Ibn Kathir ba. Na Sakhawi. Idan ka je kisar Annabi Shu'aib sai ya faɗo ta magana.
Ya ce ana cewa makaho ne sai idan sai buɗe, ya ƙara makancewa sai idan sai buɗe, shi Annabi Shu'aib. To shi as-Sakhawi sai yake cewa ai wannan ba mu'jiza ba ce, domin ya hakan yana iya faruwa ga wata jama'a, waɗansu mutane daga cikin musulmi, kuma yana faruwa daga wasu mutane daga cikin arna. Yanzu kawai sai ka zo ka ce wannan as-Sakhawi ya kamanta Annabi Shu'aibu da arna? Ya faɗa abin da ke faruwa ne. Mallam da ya zo sai da ya ce babu hadisin cewa an haifa annabi da shayi, bai inganta ba, ko ba shi ya faɗa ba. Karanta littafin Tuhfatul Wadud bi Ahkamil Maulud, ka karanta littafin Al-La'ali Al-Masnu'a fil Ahadith Al-Mawdu'a da irin Zadil Ma'ad, bai inganta ba. Haka an haife shi idansa da kwalli bai inganta ba. Yace kuma ita mu'ujiza ba a ce mata mu'ujiza ko karama in ya zama gama gari. Za a iya samun arna da su, za a iya samun kaza da su, za a iya samun kaza da su. Yace duba tumakai ma ana haifar su da haka. Bayan ya kore annabi, duba ka tambayi ungozoma, hatta arna ana haifar su da haka. Me yasa ya faɗi wannan irin waccan magana ta Imamu Sakawi? Bayan ta ya faɗa ba, amma saboda gaba da ƙiyayya kawai suka zo suka sa shi a gaba. Wai saboda tsabagen zalunci ma wai kira suke mai hukuncin da aka dabar. Ka zo nauka. Wato su za su kawo ƙara, su za su faɗi hukuncin da za a yi.
Saboda Allah, waye Allah? Kaman tambayan da Annabi Musa ne, Fir'auna yawa Annabi Musa, ya ce masa qala wa man rabbukuma ya Musa? Amma ka ji amsa da Annabi Musa ya bashi, cewa Musa da kai da Haruna waye ubangijin? Tunda shi Fir'auna yana da awan shi Allah ne, to yanzu yana so ya san su da suka zo mai da shiriya waye ubangijinsu. Amsar da Annabi Musa ba shi ce qala rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu summa hada. To kajin da ya bashi amsa, Ubangiji na ɗin nan da ka tambaye ni shine wanda ya ba wa kowane irin halitta dacewanta ta halitta, summa hada, sai ya shirye da ita yadda za ta yi rayuwa. Ta ya san tumakin da ke cikin garin Misar ba shi ya halitta su ba, akuyoyin da suke ciki, kajin da suke ciki, kowane irin halitta da ke Misra ai ba shi ya halitta su ba. To ai amsa aka bashi a cikin ruwan sanyi, in zai gane ya gane. Isa ya ce sai kwatanta ba shi amsa da cewa Ubangiji shine mai halitta. To yanzu kai an tambaye ka waye Allah, to me ke fara zuwa a tunaninka? Amsoshi da yawa za su zo inda kana da sanin da ya kamata. Kun bani? Sai sa ka je ka duba duk mutane, hatta mutanen da asali fiɗirar ɗan adam ba ta yadda ta yi rayuwa akan cewa ba Allah ba. Fiɗira ta ɗan adam ba haka yake ba. Ka je cikin duk dazuzzukan da za ka je ka ce wai musulunci bai kai wa mutane ba ko? Annabi ne kawai ba su sani ba, amma su sun sa akwai wanda ya yi su. Da haka in suna bauta wa dodo, ba wai suna yadda ba su taɓa cewa dodon ne ya yi su ba, amma suna bauta wa dodon ne da zumman cewa zai kai su zuwa gawa Allah. An fahimta? Yasa a gajiyawan ɗan adam duk lokacin da ya ihu wani bala'i ya same shi, za ga akwai abin da yake kira. Saboda shi a matsayinsa na ɗan adam ya gajiya ya kira kansa, da ya san ba shi ya samar da wa kansa ba, dole akwai abin da zai kira, ko da ba Allah zai kira ba, akwai wani abin da zai kira. Saboda wannan fitira ce cewa ba za ka iya kare kanka ba sai in ka samu mai kariya. To sai ka gane akwai Allah kenan. Daga nan ma wannan ihun naka ya nuna akwai Allah. Haka wani abu ya fito ya biyo ka da gudu kana ihu, kuma akwai abin da kake kira a ihu. Ko ba haka ba? To a nan, to da yake cewa waye mu Ubangijinka, tambaya ta farko kenan. Fal mu'min yaqulu rabbi Allah. Mu'mini zai ce ubangijina shine wa? Shine Allah. Amma al munafiki fa yaqulu ha ha la adari. Dan ya nuna maka cewa tambayar ba ta da alaka da kafirai. Su kafirai ba maganar tambaya.
A lahira ma Allah ce wala nuqimu lahum me wazna. A ranar kiyama Allah ya ce ko skeli ba za mu sa wa arna ba. In kaga ana sa skeli to ana so a auna ne ma. Kana ma cikin yan dama dama da a auna ga kai daidai ko baka yi ba. Shi wancan kwata kwata ba daidan ma. Allah ya ce ba za mu sa masa skeli ba, da haka in sun tashi a kiyama wuta za a kai su. Da haka a ɓangare biyu ne, akwai mutanen da ba su da skeli a lahira. A ɓangaren mumunai akwai wanda ba su da skeli. A ɓangaren kafirai dama su ma ba su da wa. Su kafirai Allah ya ce ba su da skeli, in sun zo lahira wuta ne. A ɓangaren mumunai wanda ba su da skeli su ne wannan hadisin Okasha da ya ce akwai mutane guda 70,000 da za shiga aljanna babu hisabi babu wa. A lahira an zo ba za a auna ayyukansu ba, za a ce kawai shiga aljanna. Allah ya sa mana cikin su. Kawai a ce kawai excellent wuce, kai ba sai an tambaye ka ba. Amma wasu kun suna zuwa za a ce waqifuhum innahum mas'ulun. Ku tsaye da su wannan ka akwai question mark a kansu. Sai an gama tantancewa. Ai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhal mu'minina ala ma antum alaihi, sai ce me? Hatta yamizal khabitha min at-tayyib. Allah ce bai yiwa wai kawai kowa ya kama hanya a tattara da dan bid'a da mushriki da fasiki wai a ce a tarkata ayi aljanna. Allah ce bai yiwa ba. Wallahi a lahira Allah ce sai mun tantance. Har sai an tantance gurɓatattu daga nagartattu. Allah zai haka ne a ranar kiyama. Kuma Allah ya ce na san kowa, na san kuma aikin kowa. Da haka munafiki sai ce ha ha la adari, ban sani ba. Suma yuqalani lahu system yaqulani lahu system shi ma dinuka, menene addinin ka? To kaga tambaya ta biyu, ita ma wannan addini yana da alaka da aqida, yana da alaka da aqida. Menene wa addininka? Shikenan. Masu addinin musulunci sai sa ansa. Wanda ya riki wata tafarki a matsayin addini shi ma zai ba da ansa. An fahimta? Zai ba da ansa. Saboda sai ka rayu akan tafarkin musulunci ne kake ba da ansa. Amsar da zai bayar zai ce me? Wal mu'minu yaqulu diniyal islam. Mu'mini zai ce addinin shi shine wa? Musulunci. To amma yanzu abin bakin ciki, irin rabuwan kan da muka samu, musulmi da dama ba sa alfahari da kasantuwansu musulmi sai sun alakanta kansu da wata ƙungiya ko dariƙa. Bayan shiga uku yanzu cewa baka jin ka wadata cewa kai musulmi ne. A ce maka musulmi kadai haka baya maka farin ciki, sai ka alakanta kanka daga wa? Da wata ƙungiya ko dariƙa. Ai an halaka. An halaka. Dan ka ji cewa duk wata ƙungiya da za a alakanta da shi bai kai sunan ka nawa. Dan Allah ya ce wa Annabi Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Ai shi yasa muku suna musulmi. Da haka duk abin da ya kawo wayannan ƙungiyoyin to batan da ya yawa ne, sai kowa yake so ya tsame kansa daga wa? Daga wa'incan masu da'awan cewa su musulmi ne, amma ga irin aikin da suke ba na musulunci ba ne. Da haka idan an ce kai musulmi ne, to wani irin musulmin? Dole sai mun tambayi wani irin musulunci kake yi. Musulunci na mafarkai ko musulunci ta alkitabu wa sunna? Ko kun bayyana abin da ke? Musulunci irin musuluncin annabi ko irin musuluncin da za a cakuɗa kiristanci da musulunci a ce ɗaya ne? Masu interfaith kenan. Kaga dole sai mun tantance. Shi yasa muke cewa ko da kuke ji muna cewa mu Ahlus sunna ne, dole fa ta sa muke cewa mu Ahlus sunna saboda mu bambance kanmu da duk wayancan firak din. Ce mu sunna annabi za mu yasa ake ce mana Ahlus sunna. Ita kuma Ahlus sunna ba wata ƙungiya ba ne da ake rijista a cikin ta. Ko ba haka ba? Aikin ka shi yake tabbatar da wa kai ɗanta ne. Kuma ita ba a koran kowa a ciki a ce to mun koruwa daga sunna. Waye zai kore ka? Dama akwai wanda ya shigar da kai ne? Ai ba wanda ya shigar da kai bare wanda ya kore ka daga cikin ta. Aikin ka shine. So amma duk da kasantuwanka Ahlus sunna, ka ji cewa sunan musulunci kuma ya fi maka alfahari fiye da wa? Fiye da kowane irin suna. Da haka mu muna alfahari da musulunci ne ba daga wata kowace ƙungiya ba. Duk wata ƙungiya tana cin albarkacin menene? Musulunci ne. Ko izala da kake jin ta, ai lalura ya kawo ta. Ba haka kawai a izala ta samu ba.
Lalura ya kawo ta dole. Menene juyin jihali ko? Juyin jihali ya kawo Izala. To lokacin da aka zo ana ta fama za a kafa ƙungiya, za a yi kaza, saboda lokacin shirka da bid'a da yawa a ƙasar nan, idan ka ba zai gane maka shi ba. To yanzu za a yi da'awar dole kuma yanzu tunda gwamnati ne tana buƙatar rijista na ku suwaye ko me yasa Shi'a take shan wahala a Najeriya? Ba ta rijista da gwamnati. Ba ta rijista da gwamnati. To kaga ƙungiyar Izala ba wai haka kawai shugabanta suka ji kawai sun ƙoshi kawai suka ji cewa bari mu raba kanmu da kowa mu zama, a'a, dole ta sa aka yi haka. Hakan za ka yi musu adalci, ka yi musu adalci. Saboda a lokacin ko kasat mala na mala baka kuma aka ganka da shi ka shiga uku. Kasat na mala baka kuma. Saboda bala'in wahala da aka sha a lokacin ko shirka da gargajiyanci, ba a iya sallah ba, ba a iya alaula ba, janaba wani abu ba zane ba, haka ake fama a ƙasan. A je a yi wa'azi, a jeho mutane daga mambari, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To yanzu ya za a yi cewa gwamnati ta baku kariya cewa ku abin da organization naku ba ta 'yan ta'adda ba ce, dole ku yi rijista da ita ta yadda da wannan naku. To ka ji abin da ya kawo Izala. To da ba wannan ma ba za ka ji wata ƙungiya ba. Da akwai abin da ake kai irin wannan dai musuluncin da Shehu ya ba mana a littafansa, gashi nan dai ya rubuta Iya Sunna wa Ikmadu Biɗa. Haka akwai sunna tuntuna ma. Haka duk wata aƙida da ka ganta a Najeriya bayan sunna ba kowa ce, sunna ta fara kafuwa a Najeriya. Sunna ce. Shi'a ba a santa ba sai daga baya. Duk wani su kaula duka daga baya suka zo. So da haka amma duka abin da mu muka fara da shi musulunci ne. Musulunci ne. Amma fa akwai mutanen da kuma su sun fi alfahari da wa? Ɗariƙarsu, ƙungiyarsu. Shi da ka kira shi ma musulmi gama ka kira shi, ka kira sunan wa? A mu ba ma haka. To da musulunci ba kuskure a cikinta, amma kowace ƙungiya akwai wa? A kuskuren da take kai. Amma musulunci ba kuskure a kanta. To kar bala'i yayi yawa, abin ya bi maka rai, ka je kabari ana tambayan ka me addinin ka, ka ce ɗariƙa, ai ka shiga uku. Me addinin ka, ka ce Izala, Allah wuta zaka. To insha Allah ya sa wata Izala ne? Ya sa wata ɗariƙa? Ka je duka wannan suna ne, huwa samma menene? Menene yake cewa ne? In hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. To Allah ya sa mu dace. To ko ma an ji lahira an ce wace Izala kake, to Jos ko Kaduna? To wace zaka ba da ansa? In Shi'a ce to Rafidiyya, Imamiyya ko Isnai Ashara ko Ja'fariya? Wace zaka ba da ansa? To wace za a amsa a kabari? In ɗariƙa ce Ƙadiriya ko Tijjaniya? A Tijjaniya ma me yake cewa? Haƙiƙa ce ko faira ce? Sai sa Allah ya ce wala tafarraqu, ka kurabe, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba me rihukum. Allah ya ce da kun yi jayayya to za ku watse, ƙarfin ku kuma zai tafi. Yanzu za ka ga ƙungiyan kan kaf tafi ƙarfin duk ƙungiyoyin da musulunci da ke Najeriya ƙarfi. Power. Me yasa ta samu wannan power? Haɗuwa ta yi ne ta cure waje ɗaya. Da haka duk wani Kirista da ke Najeriya bai sai fada da kan ba. Dole ya yarda kan shugaban shi ne. Ya yarda yana fara zuwa ga kan. Da haka in gwamnati tana so ta ba wa Kiristoci kuɗi, tana ba wa kan ta sallame ta. Amma yanzu idan gwamnati tana so ta ba wa musulmai kuɗi, to sai ta ba wa Kadiriya tata, an ba wa Tijjaniya nata, an ba wa wannan nata. In takara zai fito duka sai ya je sai ya nemi yardar su. Da haka wannan ya ce a yi shi, wannan ya ce kar a yi shi. Ina haɗin kai zai tafi? Ina za ku yi nasara? Ba za ku taɓa yi ba.